Maganar ƙirƙirar kuɗin AES ta zama sabuwa a halin yanzu, tun bayan da ƙungiyar ECOWAS ta amince da ƙudurin waɗannan ƙasashe na fita daga ƙungiyar. Dama an jima da al'ummar ƙasashen cikin AES da ma 'yan gwagwarmaya na cikin yankin AES suke cewa, shin wai ina maganar kuɗin AES ta kwana? To a yanzu dai maganar ta zama sabuwa tun bayan da 'yan gwagwarmaya suke ta kiraye-kiraye ga waɗannan shugabanni na ƙungiyar AES. A yanzu dai maganar ta zama sabuwa. Amma kafin nan dai za mu yi ƙarin bayani dangane da taron da aka gudanar a daren jiya game da ƙasashen AES wanda ƙungiyar ECOWAS ta gabatar a garin Abuja a daren jiya. A cikin wannan taron dai ECOWAS ta fitar da wani sanarwa na amincewa da ƙudurin waɗannan ƙasashe na fita daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Amma kafin nan dai ta sa wasu sharuɗa inda ta ba su wata 6 su je su yi tunanin ko za su dawo a cikin wannan ƙungiya. A nan take waɗannan ƙasashe na AES suka sanar da ƙungiyar ECOWAS sun yi hannun riga da ita daga nan har abada. Wannan mataki dai da ƙasashen AES suka ɗauka ya nuna ba za su taɓa dawowa a cikin ƙungiyar ECOWAS ba. Sai dai har a yanzu ita ƙungiyar ECOWAS ɗin ta wakilta shugaban ƙasar Senegal da na Togo domin su ci gaba da lallaɓar waɗannan mutanen har tsawon na wata 6 ko za su sake shawara domin su dawo a cikin wannan ƙungiya. Shin wai menene dalilin da yasa ECOWAS ba ta son waɗannan ƙasashen su fita daga cikin wannan ƙungiya? Amma za mu tattauna wannan bayanin a nan gaba kaɗan, amma kafin nan dai za ku saurari wannan masanin siyasa wanda yake sharhi dangane da ya kamata a ce ƙasashen AES sun fitar da kuɗinsu domin su huta da wannan abin matsalar ECOWAS. A sha kallo lahiya.
To, yanzu sai mu zo kun ga mu dawo yanzu gida. Sai dai yawo ba ƙungiya bace ta 'yan Afirka. Yanzu wannan in gobe in suka kare wannan kin su ma ga abin da za su faɗa. Yanzu kwaran shi duk wannan tahiyar da Tinubu yake saboda wannan abin na sai yawo ne. To yanzu in muka huta daga sai yawo za su biyo kuma hallo horon shi za ta ku ƙara matse su ta ƙara raba mu. Kuma duk mu 'yan Afirka kamar dabbobi muke, za mu sa waɗansu dokoki, 'yan sai yawo za su sa dokoki ga NIS, babu shiga waye kaza kaza, sai kai kaza, sai kai kaza. Kafin a zo a yi colonization da akwai wani frontier ne, akwai wani boda ne? Babu wani boda, babu wani frontier. Empire empire ne akwai, kuma kowane empire kowa iya tafiya ko ina. Wanda tura suka zo, sai suka zo suka da aka je aka zo aka rarraba ƙasashen wannan lokacin da aka je aka yi Conférence de Berlin 1984-1985, a lokacin aka zo aka rarraba ƙasashen Afirka kamar yadda Sykes-Picot ya rarraba ƙasashen Larabawa, to haka Conférence de Berlin ta rarraba ƙasashen Afirka. Wannan shi zaka gane abubuwan da yake faruwa. Dole sai ka san tarihi. In baka san histoire ba, ya zaka kai geopolitics? In baka san kuma yankin na ƙasashe ba, wace kasa take boda da wata kasa, ya aka yi bododin nan aka yi su, nasarin nan duk su suka yi bododin nan, kuma suka yi bododi wanda za su musu amfani zuwa gaba, saboda su lissahi gare su fiye da mu, mu gaugawa gare mu. Shi yasa nake cewa mu yi hankali, musamman mu NIS da 'yan Niger. Ni da yake Niger ƙasa ta ce, na sanin abin da ya faru. Shi yasa in mun ga ababe waɗanda mutane suke ta zabure zaburan su, mu ce ku yi a hankali. Turawa suna jin haushin mu a yanzu, in suka dawo bauta ce za mu koma, ba wai colonization ba. Ina gaya muku da wanda suke zuwa suke yada labari na kamzon kurege. Sai da yawo mun huta. Yanzu in mun huta daga sai da mi za su yi amfani da shi? Union African yanzu za su yi enforcer, za su yi renforcer kinta don su kawo matsala, kuma ita ma daga ƙarshe mu huta. Wannan ina gaya muku. Sai da yawo yanzu daga mun huta za su kazancen hada-hada, za a yanzu wani passport, wani waye da a sa abubuwa na to kamar yadda Chani ya ce, in su sai da yawo sun ce za su samu matsala na passport, mu ma mu samu passport, wani abu ne. Duk wannan ƙasashen, kowane yan ƙasashe akwai yan ƙasashe a cikin ƙasashen AES ko kuma in iya sai da yawo kin kenan zai impact kin mu ne. Wa ci riba? Na sare ci riba. In ba dabbanci ba na baƙaƙe, ya za a yi wa'ansu daga wata ƙasashe su zo wai su kawo muku gurɓata na tattalin arziki, su sa ku faɗa tsakaninku da juna, yanda ake so a sa Nigeria da Niger faɗa? Yanzu wannan sojoji da Chad ta kora, ƙarshen ta su zo Nigeria. Tunda yanzu abin da ya sa France n'a pas le choix ta kwashe ma sojojinta, saboda yanzu ta ga AES tana da capacité militaire, suna sayan makamai. Shi yasa ta kewaya ta je ta ga Rasha don su samu ni entente, don ka a saida ma AES makamai. Har daga na aka ɗauki kwangila ko daga Cote d'Ivoire a tura a je a ce da Allah Rasha kar ta riƙa saida ma AES makamai. Kenan Faransa ta san in ta ce da ƙarfi ko da soji za ta zo, ita ma sai ta sha kashi, ba ta kashi za a yi da ita da AES. Sai ta gaggara ma ta yi renon kin abin sojojin wannan waye. Kenan yanzu a ce a da dan dama dama ta tafi ta bar waye kaza kaza, ba ta ga ba ci ne, ta ga ba ci ne. Kun gane?
Kuma duk da wannan ai déstabilisation yanzu ko ba da sojoji ba suna yi. Yanzu wa'annan su Lakurawa, su Boko Haram, ba su ba ne suke so su shigo Najeriya? Horon shi in suka shigo don su ƙara taimaka ma Lakurawa da wa'annan kuma su yi diviser mu. Me ya faru a Siri? Siri ai haka ne suka yi renforcer kin HTS da 'yan Alka'ida da 'yan wane ne, suka sayi duka sojoji na Bashar al-Assad da sauransu, suka sa les agents de renseignement, suka sa wannan opération kin Timber Sycamore da na gaya muku. Da haka ne suke so su yi AES. Shi yasa nace mu farka daga barci Afirka, mu farka daga barci. Mutanen nan ba za ta bar mu haka sai sun ga yanda za su yi su ga cutar da mu. Mu kuma dole sai mun tashi. Shi yasa muka shiga wannan fagagi. Wallahi sun matallahi ka ku tsammani yaƙi ba a fara shi ba. Sai da yawo muna fita za ku ga abubuwan da za su biyo. Za su nemi su yamutsa Afirka ne. Za su nemi yanzu su yi amfani da Tinubu ya ba mu matsala, musamman Niger suke targeting, saboda uranium Faransa tana cikin halin ha'ula, ta rasa yadda za ta yi. To don haka wallahi mu farka daga barci. Wallahi ƙalubale ne tattare da mu. Wallahi sai da yawo yanzu gobe kun ga sakamakon da zai zo. Za su ce to in sun huta yanzu babu alaka ta mi, babu alaka ta mi. Sai da yawo shekaru nawa tun da aka gina ta? Shekara kusan 50 da aka gina sai da yawo. Tun da aka gina ta zuwa yau, a menene? Hanya nawa aka yi? Autoroute nawa aka yi? Bridge nawa aka yi tsakanin ƙasashen sai yawo? Economy kinmu ina tahi? Shekara wajen 50 ba inda muka tahi. Ha, an ce Communauté économique ce des États de l'Afrique de l'Ouest. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Et l'UEMOA, menene suka yi? France fa kuma suna so su yi dévaluer kinta France. Shi yasa nake kiran AES, mu ba mu san abin da ke faruwa ba a can. Wannan ya zama wajibi ne ku huddo kuɗin ku. Suna so su yi dévaluer kin France fa kamar yadda suka yi en 94 avec l'avènement de la démocratie. Après l'avènement de la démocratie en 91, qu'est-ce qui a suivi? Ba sai suka zo ba suka fara wannan, a suka zo yanzu dévaluation en 1994 ya kai muna amfani da bon de trésor. Mu da wayan mu duka mun san abubuwan da suka faru lokacin da démocratie ta zo, mun san duk abin da suka faru. To dévaluation da suka yi da kafin dévaluation da menene? 100 francs CFA équivaut à un wannan franc français. Wannan 50 francs CFA équivaut à un franc français. Yanzu daga baya da suka yi dévaluation, sai suka maida 100 francs CFA ta koma wai 1 franc français. Suka ce tunda mu Africain ba ma importer kin komai, kenan voilà, kenan mu in za mu exporter, kenan on va exporter double. In za mu importer, in kuma su kuma za su saya abun mu sai su saye shi a 50 kenan, kama a 50 francs za su saye shi. Mu kuma in za mu saya kenan za mu saye shi a 100 francs. Sai France da FMI suka haɗa kai. Shi yasa nace dole sai mun huddo kuɗin mu, mun yi Banque Centrale ta AES, kuma mu rabu da wannan haraka ta Banque Mondiale, FMI. Duk in muna tare da su ba za mu taɓa ba ci gaba, arzikin ba zai taɓa bunƙasa. Kuma in ba mu huddo ba monnaie, monnaie ita ce injin da zai ba mu économie forte, saboda da monnaie kin nan za mu yi finance kin duk waɗansu travaux, za mu sayi mutane da za a biya ma'aikata da sauransu. In baka da monnaie sai an bugo maka, a yaushe za ka yi development kanka? Dan haka vraiment muna so AES su yi maza maza su huddo kuɗin wannan ko su yi bayani mu san ina ne, tunda mu shawara ce muke badawa. Muna nuna duk abin da ya faru na tarihi ne da suka cuce mu. 94 kun ga suka devaluation. To yanzu ma suna so su zo su yi devaluation kin nan, saboda sun ga muna gauga mu huta. Kenan yanzu su ƙara devaluation, su ƙara matse mu. Naira, me yasa naira ba ta da valeur yanzu? Naira duka bashi ne da Najeriya ta je take ɗauka. A FMI kin nan, World Bank da suke aiki da shi, shi yasa duk ƙasashen mu suke cikin talauci. Wannan duk wanda suke amsa bashi, billahi lazi ba za ku huta ba daga cikin talauci. Duk waɗannan wanda suke expert kinmu na economist kinmu wai wai abin da suka koya ne, abin da aka koya musu ne a jami'a shine expert. Wannan expertise kinsu a nan ne suka yi shi, expertise kinsu a nan a sama suka yi. Kenan duk wani sabon tsari ba su san shi ba. Na FMI suka sani, Banque Mondiale. Su za su zo su muku awo su ce a wannan economy shi ya hau, GDP kin shi ya hau. Ƙarya ce. Niger an ce ita ce ƙasa mafi talauci, da wani ma'auni suka yi shi? Sun yi ma'auni da abin da gare mu na ƙasa da sauransu. In muka yi mu kinmu da saura ba mu adose kinta a bisa kan or, muna da zinariya. Mali, Niger, Burkina Faso duk akwai zinariya. Ba mu adose kinta saman uranium, petrol, duka ba muna da ba. To me zai same mu in mun huta mun bar France fa? Kenan wannan shine AES ya kamata su yi. To Allah sa mu dace. Dan haka ƙalubale iya gaban mu da yawa. Wannan matsala ta Siriya, yanda ta Talibi ta zo ta shahe mu, to ta Siriya ma sai ta shahe mu. Yanzu dama ajanda kin su ƙasashe bakwai suka ce za su tarwatsa, yanzu Iran ce ta musu saura kawai. Daga ƙasashen nan bakwai shine akwai Iraq, a shine Wesley Clark ya ce akwai Iraq, Afghanistan, a in yaso Syria, a in yaso akwai Sudan, akwai Yemen, Akwai Liban in so da Iran. Ƙasashe bakwai za su tarwatsa. Sun gama da Iraq, Afghanistan sun yi yaƙi, sun tahi Libi sun kashe Gaddafi, nan ga Bashar al-Assad sun so su kashe shi, amma Putin da Iran da intelligence kinsu suka yi wannan kinshi, suka yi exfiltrate kinshi. Ils l'ont exfiltré, sinon ils ont voulu l'assassiner comme ils ont fait à Gaddafi. To Allah sa kwanan shi a gaba. Siri wannan gashi da suna Rasha da Iran suka tsirar da shi, suka yi maskekin wani abu, aka ɗauki wani jirgiji ake nashi ne, aka ce an buge shi, an yi abatar shi, tana an huta da shi. Iyalin shi daman kafin abin ya zo Bashar al-Assad ya hudda su. Kun ga abin da ya faru. To wannan yanzu su wanda suke les rebelles da ake cewa rebelles da les anciens terroristes, to ƙarshen ta za su juya ma su ma in can tura su ce to aqida za su yi yanzu ta musulunci da saura. Daga ƙarshe su kuma Isra'ila da Amurka ce za su yaƙe su, da su da Kurda faɗa za su yi, Erdogan shigowa zai. To ƙarshen ta in wannan shi zai haɗa kan musulmi, to Allah tabbata da haka nan. Mu abin da muke so haɗin kan musulmi da 'yan shi'a da 'yan sunna, saboda mu huta daga ƙarƙashin wannan ƙasƙanci da ake ma musulmi. To amma wannan hadisi ne na manzon Allah, wannan muna gaki ne da alamomin tashin kiyama. Kenan sai ka san eschatology, sai ka san geopolitics mondial, sai ka san kuma abin da yake faruwa a zahiri a yanzu, su wane ne actor a Syria, da a lokacin zaka yi wani fashin baki. Amma ba ka ɗauko abin ka ba ne wani aƙida ka zo ka riƙa a kaza kaza, su suka kashe waye, su suka kashe waye, su suka je a Syria suka kashe ahlus sunna, suka yi waye, suka yi waye, duka da ahlus sunnan da 'yan shi'a. Wannan hadisi ne na manzon Allah, rabuwar kai al'umman nan manzon Allah ce za ta rabu. Menene Laraba? Hubbud duniya wa karahiyatul maut. Wannan shine adalci, abubuwan da suke faruwa kenan. In baka san wayannan abubuwa na geopolitics, baka san eschatology, baka san komai ba, na aqida ne za ka yi, to ba yanda za a kai adalci, za ka yi zalunci ne, za ka je ka yi abinka da san rai ne da sauransu. To Allah sa mu dace. Dan haka na kusa awa guda kenan, zan dakata daga nan. Amma sai da yawo mun fita fin fin fin, ba za mu dawo ba. Kuma Tinubu, 'yan Najeriya suna nan suna fatattaka shi. Tinubu babu inda zai kai labari. Kuma Niger, duk matakan da za mu ɗauka dole ne mu tashi tsaye. Duk abin da muka ga zai cutar da mu, za mu tashi mu kare. Kuma wannan kora da aka yi na BBC da RFI, alhamdulillah, daga cikin 'yan ƙasar mu za ga suna jin daɗi in an kashe mutane. Me yasa aka riƙe su? Sai su tashi su ce a an kashe mutum 100, an kashe mutum 70, an yi wane ne. Amma duk wani abu na ci gaba, ai France 24 bata yada. Duk ci gaba da muke yi bata yada. Wasim Nasir kin wannan kafin a yi attack a Mali ya ce terrorist sun gaya mishi. Kuma daga cikin 'yan ƙasar mu walakantattu suna da labare-labare da 'yan ta'adda suke tahiya. To Allah shirye su in masu shiryuwa ne. Wanda ba za su shiri ba, in suka mutu a bisa kan wannan hanya, wallahi sun matallahi za su gamu da azabar Allah in ba su tuba ba. Illal ladzina tabu min qabl an taqdiru alaihim fa alamu anna Allaha ghafurur rahim. To ku yi maza ku tuba. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Muna cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama da suke so su fara. Siriyal wannan, shamkin wannan, Allah ce a nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a nan fitina za ta taso, kuma ya ce a nan za a tashe ku ranar tashin kiyama, a nan Annabi Isa zai sabko, a nan daga nan Annabi Isa zai tahi ya halaka Almasihu Dajjal a bakin Babul Lut, a nan zai kashe shi. Wannan hadisai ne na manzon Allah. Duk malamai sun san abin da nake faɗa, ko ba haka ba? Ni ba malami ba ne, ƙaramin almajiri ne, amma abin da nake faɗa wannan duka hadisai ne na manzon Allah. Eschatology ce ake kawo muku, kuma ilimi ne na geopolitics mondial, abubuwan da suke faruwa a zahiri ne. Siri suwa ne acteur, suwa ne tenant, suwa ne aboutissant, duk na kawo muku. Sai dai yawo kun ga yanda aka yi amfani da wannan haɗaka ta Larabawa, aka je aka kashe Saddam, aka zo yanzu aka nema a kashe gashi, aka kashe Gaddafi, ake nema a kashe Bashar al-Assad. Haka sai dai yawo take so ta yi, a je a halaka AES. Haka Turawa suke tafiya da ajanda kinsu. Ku farka daga barci 'yan Afirka. Tinubu, 'yan Najeriya, ku yi maganin shi. Kuma sai dai yawo za ku ga yanzu daga mun huta abubuwa na rikici ne za su yi ta haddasawa tsakaninmu, saboda mu baƙaƙe ne da suka mulkin mallaka tsakaninmu, muka ci junanmu. Sojoji baƙaƙe za su ɗauka su je su kashe baƙaƙe, baƙaƙe za su zo su taimaka musu su kwashe baƙaƙe yan wasu kai su bauta, ko Larabawa su zo su yi raziya. Duka haka aka yi ta mumu. A yaushe za mu waye Afirka mu farka? To a nan zan dasa aya, sai insha Allah in al'amura sun bujuro za mu hutu kuma mu ci gaba da faɗakar da 'yan.